Wane mutum maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi ɓangarori guda uku. Ɓangaren farko, karatun Alƙur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu, riwaya ta Warsh an Nafi min tariq Lazraq, sai riwaya ta biyu ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. Ɓangare na biyu shine bayanin ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allahu ta'ala a dunkule. Sai ɓangare na uku, bayanin wasu daga cikin hukunce-hukunce na waɗannan riwayoyi guda biyu. A yau a tare da ni akwai alarammomi guda biyu. Na farko shine Aramma Diya'ul Haq Muhammad Sada, wanda shi zai mana karatu da riwaya ta Warsh Annafi min tariq Lazraq. Sai na biyu shine Aramma Musa, wanda zai mana karatu da riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. A yanzu za mu saurari karatu Alƙur'ani mai girma daga bakin Diya'ul Haq. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل تعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين.
إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون.
Barakallahu fik. Wannan ita ce riwaya ta Warsh Annafi min tariq al-Azraq wadda muka saurara daga bakin Diya'ul Haq Muhammad Sada. A yanzu za mu saurari karatu Alƙur'ani mai girma da riwaya ta Hafs an Asim daga bakin Musa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون.
Wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim wadda muka saurara daga bakin Ramma Musa. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka imani, ishtanibu kathiran min adh-dhanni, ku nisanci zato masu yawa, wato yawaita yin zato wannan baya dacewa. Inna ba'da adh-dhanni ithm, wato wani sashi na zato wato laifi ne. Shi yasa ƙarƙashin wannan ayan malamai suke cewa zato ya kasu gida biyu. Akwai wanda yake ba laifi ba ne idan ya kasance an gina shi akan abin da yake shine rajihi, ana ganin wato wannan abin shi kusan haƙiƙanin al'amari ne, sannan kuma bai ƙunshi tuhuma ba. Amma duk zaton da ya kasance akwai tuhumce-tuhumce wanda yake zargi ya shiga ciki kuma babu alamomi na yaƙinancinsa ko haƙiƙanin al'amarin, to wannan shine aka haramta shi.
Shi yasa Allah subhanahu wataala ya kawo ba'd, inna ba'd adh-dhanni ithm. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iyyakum adh-dhanna fa inna akdhaba adh-dhann aw akdhaba al-hadithi, fa inna adh-dhanna akdhaba al-hadithi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku nisanci zato, fa inna adh-dhanna akdhabu al-hadithi, saboda mafi yawancin zato wato na ƙarya ne, ƙarya ya fi yawa a cikinsa. To shi yasa da wannan ne malamai suke cewa irin wannan nau'i na zato to haramun ne, baya dacewa. Wala tajassasu wala yaktab ba'dukum ba'da, kada ku dinga neman jin labaran da ba a so ku ji, shine tajassasu. Bambancin tajassasu da tahassasu. Tahassasu shine kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani, la tahasadu wala tajassasu wala tahassasu wala tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwana. A shi tajassus shine mutum ya je yana neman labarin da ba a so ya ji. Shi yasa al'uyun aka kira su jawasis, wato CID, an gane ko? Shi kuma tahassus shine ka zo kana tambayar labari wanda kana buga ruwan cikin mutum, shine tahassasu. Shin na ji wani abu ya faru, wai abin haka yake da wane kaza kaza da sauransu. Shi kuma tajassus shine ba a so asali ka ji wannan labarin, kai ka dage dole sai ka ji shi. To wannan duka abubuwa ne wanda ba sa dacewa, kamar yadda muka kawo hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara fasara wannan, la tahasadu wala tajassasu wala tahassasu wala tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwana. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumu. Shin ɗaya daga cikin ku yana so ya ci naman ɗan uwansa a mayyitan, a hali da yake a matacce, a mace, to fakarihtumuhu, ku kyamaci wannan, ko kun kyamace shi, asalin yadda kalmar take. Amma malamai suka ce wannan jumla ce khabariya, amma ana nufin insha'iyya, wato cin naman mutum, maganan naman mutum baya nan, wannan haramun ne. Kuma fakarihtumuhu, ku kyamaci wannan, kada ku aikata. Haka giba, yi da wani, shi ma baya dacewa. Ka dinga yi da wani kana ambatan laifuffukansa, abubuwansa marasa kyau wanda baya son su, kuma idan ya ji zai kyamace su. Wannan duka haramun ne, baya dacewa a musulunci. Shi yasa manzo Allah yake cewa ku kasance ƴan uwan juna, wa kunu ibadallah ikhwana, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha tawwabur rahim. Lalle Allah mai yawaita karɓan tuba ne, sannan mai yawaita jin kai. Ya ayyuhan nasu, ya ku taron mutane, wato gabaki ɗaya, Larabawa da Ajamawa, waɗanda suke ba Larabawan ba, da maza da mata da sauransu, lalle ku sani inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, mun halicce ku daga namiji da mace. Tunda hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam, asalin wannan halittar wanda aka fara halitta shine Annabi Adam alaihi salam. Wa khuliqat Hawwa min dila'i Adam, sai aka halicci ita Hawwa alaihi salam daga karan ƙashin bayan Annabi Adam alaihi salam. Wa inna a'la a'waj ma yakunu a'lahu, kamar yadda Annabi ya faɗa. To saboda haka asali daga Annabi Adam ne, sai aka halicce ta daga wani ɓangare na jikinsa, sai mu kuma aka halicce mu daga namiji kenan da mace, shine min zakarin wa untha. Wa ja'alnakum shu'uban, sai muka sanya ku al'umma al'umma, tawaga tawaga, wa qaba'ila, sannan da yaruka daban-daban, lita'arafu, domin ku san junanku. Saboda haka babu bambancin mutane Larabawa da Ajamawa in ba da tsoron Allah ba subhanahu wata'ala. A wasu suna ɗaukan idan mutum Balarabe ne ɗan aljanna ne, to wannan kuskure ne. Za ka iya samun Balarabe ya shiga wuta matukan bai yi imani da Allah subhanahu wata'ala ba, kuma bai kyauta ma, bai bi addinin musulunci yadda ya cancanta ba. To za ka iya samun Balarabe ɗan aljanna, Balarabe ɗan wuta. Haka shi ma ɗan Afirka ko ɗan Ajam wanda yake ba Balarabe ba, za ka iya samun ɗan aljanna, za ka iya samun me ɗan wuta. To inna akramakum inda Allah atqakum, shi yasa Allah ce wanda ya fi daraja a wurin Allah shine wanda ya fi ku jin tsoronsa. Amma duk matsayin mutum, duk mulkinsa, duk kuɗinsa, duk iliminsa, idan bai ji tsoron Allah ba, to zai iya faɗawa cikin halaka. Wannan muna roƙo Allah ya tsare mu. Inna Allah alimun khabir, Allah masani ne kuma mai ba da labari. Za mu tsaya nan, za mu je hutun rabin lokaci. Yayin da muka dawo Za mu ƙarasa bayanin waɗannan ayoyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.